Annabi alaihi salatu wassalamu yana cewa da mu ittaqullaha fin nisa'i wastausu bihinna khaira. Ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, ku yi wasiya a kansu da alheri. Akhastumuhunna bi amanatillahi wastahalatum furujahunna bi kalimatillahi. Kun karɓo su da amanar Ubangiji. Duk wanda ya auri mace da amana ya aure ta, sannan ya halitta ta ne da kalmar Allah, ta zama halak a wurin ya zama halak gurinta. Yace ku ji tsoron Allah a cikin sha'anin mata, ku riƙe su da alheri. Saboda haka cin mutunci da keta alfarma mai gida ba nasa ba ne iyalinsa, ya riƙe su da rahama, ya duba amanar Allah. Sannan Annabi alaihi salam ya ce kuliqina min dhila'in, an halicce su da kashin haƙarƙari ne, kuma kashin haƙarƙarin na sama ya fi kantarewa. Ma'anar wannan lallaɓa su ake a girmama su, ba da kashin dunduniya aka yi su ba balle a sa kafa dinga tattaka su. Wannan ina jan hankalinmu akan mu kula da wannan abin da Annabi alaihi ya ɗora mu akai. Sannan ƙananan yara, Annabi alaihi ya nuna mana yadda ake jin kansu. Akwai ran da Annabi alaihi yana huɗubar Juma'a, sai ya ji kukan Sayyidina Husaini radiyallahu anhu a wajen masallaci, sai ya sauko daga mimbarin, ya fita daga masallacin, ya fita har waje, ya ɗauko shi ya dawo da shi, sai ya ce ɗa shiga rai ne da shi. Saboda haka mu lura wannan abin da Annabi alaihi ya faɗa, ya ce ɗa shiga rai ne da shi, mu kiyaye abin da Bahaushe yake cewa kukan ɗan wani algaita. To kar mu zama haka, kukan ɗan wani algaita. Idan ɗan wani ya kuka sai kai buris, duk inda ka je ɗan wani ya kuka, yanda mahaifansa za su ji a waransu, kai ma mai da hankali taimaka masa. Mu zo mana da tausayi ga ƙananan yara. Annabi alaihi salatu wassalamu da ya je Arafat, da rana ta faɗi, maimakon ya tafi Muzdalifa alaihi salam, sai ya ƙi tafiya ya zauna. Sabai suka taru ana ta munna an sauka daga Arafa, aga Annabi bai tafi ba, yana tsaye yana tsaye can sai ga Usama dan Zaid radiyallahu anhu ya zo, shekararsa 10 da kaɗan. Sai ga Usama ya zo, ashe shi yake jira, sai da ya ɗauke shi ya ɗora shi akan raƙuma, sun ne tashi taguwar, sannan ayarin al'arfa gaba ɗaya aka fita daga gurin Arfa. Amma saboda ƙaramin yaro ya riƙe Arfa gabaki ɗaya alayhi salatu, dan ya koya mana yanda ake wa ƙananan yara rahama. Ya kamata mu zauna jin ƙanƙananan yara, amma kuma ba a ce a bar su shagwabe ba, su lalace, ba za a kwaɓe su ba. Akwai hanyoyi na tarbiyya da aka shimfiɗa, sun kai hanya kusan 6 ko 7, su ya kamata a bi, sannan a ci gaba da yi musu addu'a akan Allah ya shirye su. Sannan kuma a dinga yin abubuwa na alheri, kamar yadda mahaifiyar zai da ɗan Sabit wa Annabi alaihi salam, Annabi ya wa ɗanta addu'a ya zo mai albarka da ba irin ta a duniya ko ba ta da iyaka. Haka ya kamata iyaye su dinga yin alheri ga mutane, su dinga faɗar kalmomi kyawawa, su daina tsinuwa, su daina tsine wa 'ya'yansu, su daina tsine wa ɗan wani, kuma banda jifa, sammu da sihiri. In kai wa wani to sai ya taɓa zuri'arka, ka cuci kanka, duk abin da ka yi sai ka riske shi gaba. Saboda haka mutane a yi kirki, a daina jefe-jefe, a daina sihirce-sihirce, a daina tsine-tsine, a daina miyagun kalmomi, domin duk aka daina wa'annan, ƙarshe alherin kan 'ya'ya da zuri'a zai dawo. Amma an mutum ya manta zuri'arsa, ilamul kiyamati dafin zai ci gaba da binta ta lalace. Saboda haka ya kamata mu kula da wannan.